Shi ma gashi yana ɗauka ko kyamarar nan, sai ka ce Yahuda suka yi ta. Wanda ya fara yin kyamara a duniya musulmi ne, makarancin physics kuma injiniya na musulmi. Sama ga shekara 900 da suka wuce shi ya fara yin pinhole camera. Wannan mutumin ana kira ne Ibn al-Haytham. Shi ya fara yin pinhole camera, ya yi amfani da ilimi na light, ya gwaji ai light ga yadda take yi, ta biyo nan, ta biyo nan, ga yadda ake ɗan adam yana gani da light, har ya gano yadda ake. Yana cikin garin Egypt, ya zo sarki ya gayyace shi domin a gina wata gada ta hana ambaliyar ruwa. Ya zo aka kai shi gidan yari, ana tsare da shi. Ta window ya ga haske ya dan bullo ya shigo cikin ɗaki. Da wannan hasken ya tsaya ya calculation nan, ya fara wannan kimiyyar. Ba a jima ba sai gashi ya fitar da pinhole camera, wadda duk wani mai kyamara a duniya, mai ɗaukar kyamara ko injiniyan kyamara, iyalan Ibn al-Haytham, musulmi ne. Don haka su sun kwasa sun ci gaba ne kurum. Jirgin sama da ke ɗaukar mutane, wa ya fara tunanin jirgin sama kuma ya fara ƙira jirgin sama? Musulmi ne, yau shekara 1150 da suka wuce, lokacin Europe completely tana cikin complete eclipse of knowledge, suna cikin jahilci, suna cikin dark age. Ana cikin golden age of Islam. Aka samu astronomer and engineer wanda ake kira Abbas bin Firnas, ya fara yin parachute a Kurɗaba cikin Spain. Ya taka ya hau har saman minaran masallaci, ya tumanyo, ya faɗo, ya jimu. Yana ɗan shekara 70 ya sake yin wata, sai gashi yana yawo cikin iska. Ya ce nan gaba ɗan adam zai kwaikwayo na, zai yawo a cikin iska. Yau ga ɗan adam na yawo cikin iska. Don haka wanda duk ke aikin jirgin sama, duk masu ilimin aerodynamics, iyalan wane? Iyalan Abbas bin Firnas. Ta ɗayan ɓangaren kuma ya ɗauki duwar wasu, ya yi amfani da knowledge of chemistry, ya mai da dutse ya koma glass. Shi ya fara a faɗin duniya kaf a ɗauki dutse a mai da shi ya koma glass, wanda wani ɓangare ne na industrial chemistry, harkan production na wasu abubuwa na yau da kullum. Kun ga duk wanda ke shiga jirgin sama iyalan Abbas bin Firnas ne. Haka ma in ka koma field na chemistry, za ka samu Jabir bin Hayyan, sama ga shekara 1000 da suka wuce ya zo from organic source, ya yi industrial preparation of ammonium chloride, NH4Cl. Sannan ya samar da tetraoxosulfate 6 acid, sannan da mercury oxide, da trioxonitrate 5 acid, da kuma tetraoxo da kuma hydrochloric acid. Sannan kuma ya samar da hanya ta distillation, wadda ake samar da distilled water, wadda ake distillation a samar da abubuwa da dama, wadda distillation din shine aka ci gaba har ya kai ga aka samu yadda ake tato man fetur a duniya. Jabir bin Hayyan. Su sun yi amfani da wannan ayar da ire-irenta a cikin Ƙur'ani, sun gina sun tafi. Mu kuma a yau mun watsar. Yahudawa sun tsinta, sun fassari a cikin harshen su, kuma sun zo suna muna alfahari da shi, alhalin aikin kakanninmu ne cikin Musulunci. Akwai scientist chemist wanda ake kira Abubakar Muhammad bin Zakariya Razi, wanda shi ya fara petroleum distillation, shi ya fara a tace crude oil. Mutanen China suna yi, amma dai a mai da shi ya koma in modern way, sama ga shekara 1000 da suka wuce shi ya yi wannan aikin. Ya samar da hanya ta fractional distillation, wadda za a tace fetur, a fitar da hydrocarbons waɗanda suke masu lower carbon chain, sannan a fitar da waɗanda adda higher carbon chain, ko a tafi tun daga su natural gas, a fitar har a kai ga fitar da irin su petroleum, petrol, afwan, petrol.
har a kai ga fitar da kerosene, har a kai ga irin su diesel, har a kai ga irin su bitumen, duka a fitar da su. Shi ya yi wannan aikin shekara ta 925 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yanzu muna shekara ta 2021. Kun ga kusan shekara 1096 kenan da sun ka wuce. Akwai Ali Ammar bin Ali al-Mausili, wanda fa shi a lokacin shi kusan shekara 1000 da suka ce fiɗa ya kai, surgeon ne, ya feɗa mutum, ya cire ciyo, ya kuma ɗinki. Sannan yana kwantar da mutane ga rashin lafiyoyi daban-daban. In kai jin kake likitanci kake, in kai likitanci kamar me kana kai sirinji, eh, in kai likitanci na karewar likitanci, ka kai consultant, ko consultant ɗin ka je har ka kai duk inda ilimin likitanci ka kariya, ba a dace maka sirinji ko? To shi ya fara yin sirinji a duniya. Don haka duk wanda aka yi allura, to jika Abubakar Muhammad, jikan Ammar bin Ali al-Mausuli ne. Sannan akwai Abubakar Muhammad bin al-Hassan al-Karji. In kuma kai malamin mathematics ne, ka san Pascal triangle ko ka san binomial expansion. To wannan Pascal triangle shi ya fara yin shi. Daga baya Pascal, Blaise Pascal ya sace, French mathematician ya sace, ya zo ya yi, sai aka yi attributing abin gare shi, aka ce ai na Pascal ne, amma ba nashi ba ne, ƙarya ce. Wanda ya fara yin Pascal triangle musulmi ne, Abubakar Muhammad bin Hassan al-Karji. 1 1 2 1 1 3 3 1 ko 1 4 6 4 1 1 5 10 na menene? Mun san Pascal triangle ai, wanda table of coefficient of expansion of binomials. So shi ya fara yin shi. Musulmi ya fara yin algebra, wanda wannan algebra shi ya canza mathematics gaba ɗaya. Duk kimiyyar yau wadda ake fama da ita, da mathematics aka yi ta. Sannan wanda ya canza ilimin mathematics gaba ɗaya musulmi ne. Ya yi littafi Kara Aljabar wal Muqabala. Daga aljabar ɗin na addition, fasara ta addition, daga na aka samu algebra, daga algebra na aka samu mathematics. Yau gashi har mun kai lokacin da ni ɗan abin da Allah ya sanar da ni na algebra ba, yau na fito da shi hanyar rabon gado. Muna karantar da harkokin rabon gado, in mun zo cikin littattafai ana shan wahala. To yau da ya formula kaɗan, gado in na gidan mutum 1000 ne, cikin minti 5 ka raba shi ta amfani da wannan algebra ɗin. Cikin minti 5 ka raba shi, da ƙasa x da y ka raba. Kun san ana mathematics a ce x and y ko? Amfani da x and y shine algebra ɗin. To shi ya fara amfani da x and y. Wanda ya fara yin differentiation da integration musulmi ne. Wanda ya fara yin sin theta, cos theta, tan theta, secant theta ko secant theta ko tangent theta musulmi ne. Trigonometry kenan ko? Musulmi shi ya fara yin su. Ashe Yesu a na muka yi. To wannan ayar duka tana nuna mana waɗannan ilmoman, kada mu watsar, mu runguma mu yi. Sannan akwai wasu mutum uku 'yan gida ɗaya da ake kira Banu Musa. Akwai Abul Qasim Ahmad bin Musa bin Shakir, akwai Abu Ja'far Muhammad bin Musa bin Shakir, sannan akwai Alhassan bin Musa bin Shakir. Waɗannan su uku, da Allah bai halicce su duniya ba da ba a mota. Su suka fara yin injimin mota wanda za a ɗauka.